Bayan mun dawo daga Shanono Bagwai, na ji daɗi ƙwarai irin yadda na ga irin taron da aka yi da irin mutanen da na gani. Amma da na fara jin an ce ai a Rogo wasu sun fita, sai nake a to me ke faruwa? To amma yau abin da na gani da abin da Zare ya faɗa, to ni na yadda Rogo da Gwale an ci zaɓe an gama. Kuma na gamsu kuna cikin ƙananan, wataƙila ce Gwale ce ba za ku iya. Na san irin shirin da aka yi a Gwale, amma ina zaton Kabo ma za ku fita. Kuma babban magana shi ne, kamar yadda aka yi magana a tafiyan mu, tafiya ce ta mutane masu daraja, masu mutunci. Musamman shugabannin nan, duk wanda ya san su, ya san ba maganar banza a wajen su. Babu maganar yaudara. Duk abin da suka gaya maka, in ka ga bai yiwu ba, to kai ma sai ka gamsu cewa lallai Allah ne bai yi wannan abin zai yiwu ba yadda za a yi. Amma iya ƙoƙarin su aka tabbatar cewa ba wasa ba ne ko da gangan ake wannan abin. So ina tabbatar muku duk wanda ya to za mu tafi, to ba zai da na sani. Kuma mu tsarin yanzu shine iya kuɗinka iya shagalin. In aka zo zaɓe, ba za ku je ku kawo ƙuri'a kaɗan ba, a zo a ce a yi wa Zare kwamishina, a yi wa Mai Rago kwamishina. A'a, idan kun yi ƙoƙari mun ga ƙuri'a ku, ku ciwo kwamishina. In kun yi lalaci, mu ba ku ga ladan ganin ido. A dage a zuba ƙuri'a. Ba zancen abokin shugaban jam'iyya ko abokin gwamna ko mataimakin gwamna ko na saba da shi ko fadanci ko abin babu. Ƙoƙarin ka, aikin ka, ƙuri'a kawai muke so. Kuma duk wanda ya kawo ƙuri'a, in Allah ya sa da za a saka masa. Kuma da aka sani a addini, in ka je jihadi, za a raba ganima da kai. Mu haka tafiyar mu take, babu rago a ciki. Rago sai dai a ɗan san masa ladan ganin ido, amma dai ƙuri'a in an kawo ta, to muƙami in Allah ya so da za a same shi kamar yadda ya kamata a wannan ƙaramar hukuma. Ba za a yi kuka da wannan ba. So muna fata za a dage a tsaya tsayin daka a tabbatar an kawo ƙuri'a mai yawa. Na yadda Zare su ne da a Rogo, ɗan Mande a gabana, a gaban kowa ya gaya mana, su suke ciwo zaɓe musamman cikin gari. Kuma ƙuri'a nan a nan take, sannan a ƙauyuka mun san yadda ake cin ƙauyuka. Kowane ƙauye da jagoransu, kowane ƙauye da mutanen da suke bayarwa. To kaga ɗan Mande ya nuna kenan shi baya cin inda yake. Ya daga wanda yake cin mazaɓu, sai da aka ba abin da zai iya ƙarawa kenan a mazaɓarsa. Wa'ancan kuma mazaɓu suna nan na wa'ancan ragowar mazaɓu. Saboda haka muna ganin zaɓe a riga an ci. Insha Allah. Don haka mune muku marhabin. Haka shi kuma Madaki muna taya shi murna cin zaɓe. Allah ya sa na yarda an ci zaɓe. Ko kuma za mu zo mu tafi da ku. Tun yanzu za ku fara ganin cewa mu mutanen kirki ne. Tun yanzu za ku ganin gwamnatin mu ta kowa da kowa ce gwamnatin mu. Kuma dukkaninmu nan in dai maganar Kwankwasiyya ce, ba mai gaya mana ita. Amma kuka ga mun watsar da ita. Ya yi kwamishina, na yi kwamishina shekara 4, Kwankwaso mun yi kwamishina. Ya yi ciyaman, ya yi algon, ya yi, amma kuka mun watsar da wannan. Kai ka san wannan ba abu ne. Kuma gashi kare ya faɗa a ɗan lokaci kaɗan kalin da ya canza. Kalli shugaban jam'iyya, kalli cikin shugaban. Tafiya ce mai daraja, tafiya ce ba ƙyashi, ba yunwa. Ina tabbatar maka Mai Rago, insha Allah, da an ci zaɓe za ka cikin ka tafi irin nawa. Wannan wahala da kake da abinka da abubuwa da ai ta ƙoƙari a saka mu jari ne. Ina tabbatar maka ba za ka yi asara ba. Kuma duk ɗan kasuwar da kaga ya dace, ya yi ƙarfi, to yana da alaƙa da gwamnati. Yana harka da gwamnati. Wannan abin da muke ga 'yan kasuwa kenan masu yin business, shiga cikin siyasa. Sa jari a siyasa ba a faɗuwa. In dai ɗan sarki zai siyasa, to ɗan kasuwa ya kamata ya siyasa. Ya kamata a fito a yi siyasa. Za a taimaka muku. Sai da aka mune muku lale marhaban. Allah ya taimaka kuma Allah ya mai da ku gida lafiya.